أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا وحبيبنا وقائدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce ƙuludu'ullaha a Rahman, ka ce musu su kirayi sunan Allah Allahu ko su kirayi sunan Allah Ar-Rahmanu. Dalilin saukar wannan aya, kamar yadda hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, shine wata rana Annabi alaihi salatu wassalam a sararin Ka'aba ya kasance yana sallah, yana ɗaga muryarsa a cikin sujadarsa yana ya Allahu ya Rahamanu. A wata riwaya ta Ibn Mardawaihi yake cewa addu'a Annabi yake yi bayan ya gama sallah, ya ɗaga murya yana ya Allahu ya Rahamanu. Sai mushrikai daga ciki suka ji suka ce, a to shi gashi ya hana mu, ya ce Allah ɗaya ne tak shi za a ringa kira, ya ce mu daina kara wa Allah abokan tarayya, mu daina cewa Lata da Uzza tare da kuma Allahu. To shi kuma ya yake bayan yana cewa Allahu, kuma yanzu gashi yana kiran Arrahmanu. To shi ya hana mu kiran biyu, mu gashi ma gashi ya ƙara da wani guda ɗaya. Allah ya ce kul, gaya musu, udu'ullaha, ko ku ce Allahu ko ku ce Arrahmanu, ayyan ma ta da'u, ai tada'una ayyan mafa'uli ne na tada'u, shi ayyan din kowanne sunan, ayyan min hadaini al-asma'aini, kowanne daga cikin waɗannan sunayen guda biyu kuka kira, falahul asma'ul husna, nasa ne sunan. Arrahmanu shine, Allahu shine. Da haka ba zancen Annabi ya kira Arrahmanu a zaci wani ne Arrahmanu daban. A'a, Arrahmanu Allah ne dai, Allahu shi Allah ne dai. Saboda haka ya ce falahul asma'ul husna, sunaye kyawawa mafi kyau in sun tabbata ga Allah. Duk wani suna mafi kyau to Allah ne ya zauna akan wannan sunan, ba mai shi ba shi ba. Ana samu muɗabaka, a samu wani misali a ce mai tausayi ne, sai a ce wane yana da rahama, ko a yana faɗa haka. To Allah shi ma an rahimu ne. To shi lahul asma'ul husna, shi Allah rahama in aka je wurinsa ta kai ta kawo ta tike, domin shi ne mafi kyawun mai rahama. Rahamarsa ba za ta kwantatanta da komai ba. Duk abin da ka ji wani yana da shi siga da kwafi irin wanda Allah ya sifantu da shi, to ka ce shi na Allah mafi husna ne, mafi kyawu ne akan kowane na halitta. Yanzu ba an ce ana samun mai jin kai ba, a ce ai wani yana da jin kai, yana da rahama. To shi Allah rahamarsa, bari ka ji Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisi da ya inganta ya ce Allah inna lillahi mi'ata rahamatin, Allah yana da rahama guda 100. Sai ya ce sai ya sako guda ɗaya tak daga cikin 90 da daga cikin 100. Ya ce da wannan guda ɗayan ce Allah yake rahamtar jinnu da insu da hawamu da ainihin dabbobi da dabba da mutum da aljan da duk halitta, da guda ɗayan nan duk muke juyawa cikin wannan rahamar. In kaga ka samu cikin wannan ɗaya ce. Duk abin da Allah yake da ruwa da sama da iska da jin, duk abin da yake jiyar da halitta daɗi daga guda ɗaya ce. Sai manzon Allah ya ce ya ɓoye 99, sai an je lahira muminai ya tanadawa wannan. To yanzu hararo mu a ce duk juyin da ake gaba ɗaya a duniya tun farkon ta har ƙarshen ta, ba ma a mutum ba a aljan, Dabbobi da suke cikin ni'ima, suke jin daɗi, su ci abin da suke so, wanda yake a inda yake kiwo yake. To duk gaba ɗaya rahama Allah ɗaya ce, amma an aje mata 99. Wacan 99 ya take kenan? To da haka ya za a ka kwatanta wannan rahamar da wani rahama, wani an ce wani mai rahama ne? Shine kaga babu taɗabuki ko guda ɗaya. Da haka sunaye mafiya kyawawa na Allah ne, kuma shi Allah duk sunansa a zaune yake kai a kansa, baya sabawa, sabanin ɗan adam. Yanzu ɗan adam sai ka ji an ce wani adil, sunansa Adil, mai adalci kenan ko? To in ba sa'a ba, in ya zabga ma zalunci, wai sunansa Adil, kaga bai hau kan sunan ba. Wani sunansa Sa'idu, amma mugun shaƙi ne, kaga ya zama akasin sunan, bai hau kan sunan ba. To amma Allah duk sunansa lahul asma'ul husna, duk kowane sunansa a kai yake, zaka same shi ya sifantu da wannan sunan. Wani a malam zagayo nan baya, Allah ka zo ka zauna. Daka lahul asma'ul husna, duk kyawawan sunaye na Allah ne. Kyawawan sunayen nan Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana su guda 99 ne, guda 99 ne. Haka ya tabbata a hadisi na Bukhari da Muslim cewa lillahi tis'atun wa tis'una isman man hafiza dakhala aljanna, riwayar Muslim. A riwaya ta Bukhari kuma, wanda duk ya zama ya kiyaye, babu ɗaya daga cikin mutane da zai kiyaye wannan sai ya zama ɗan aljanna. Lam yahfazha ahadun illa dakhala aljanna. To wannan sunaye guda 99 wanda ga su nan muna ta karantawa, su ne Allah yake cewa yana da su, kuma sunaye ne kowanne husna ne, yana kan husnanci din nasa. Illa iyaka dai sun kasu kaso biyu. Waɗannan sunayen 99 da kake gani, akwai asma'u zati, akwai asma'u sifati. Akwai sunaye na zatin Allah ne a cikin waɗannan, amma akwai sunayen da suke ciki ba sunaye ba ne, sifa ce. Ba sunaye ba ne, sifa ce. Duk inda suna yake shi zaka samu yayi dilala ya zuwa sifa, amma sifa ba ta dilala ya zuwa suna. Yanzu Al'alimu sunan zatin Allah ne, to amma ya sifantu kuma da ilmu, an istiƙaƙin ilmu daga Al'alimu. To amma ita sifa ba a istiƙaƙin wani abu daga gareta, a yi suna daga gareta. Yanzu Allah, Allahu yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu tsoron Allah. Ai kaga ya sifantu da soyayya ga waɗanda yake so. To zaka ce almuhibbu? Ba za ka tsago suna daga sifa ba, amma daga suna ana tsago sifa. An gane? Ita kuma sifa dai kuma ita za ka same ta ba a ta'abbudi da ita. Misalan a ce Abdulrahim, to sai a ce Abdulrahmati, an ta ce Abdulrahmati, ai Arrahmatu sifa ce, to ba a ce Abdulrahmati ko kuma Abdul Ilmu an, amma Abdul Alimi za a iya sawa, amma ba za a ce Abdul Ilmi ba. Don haka ba a yin hakan ga abdu, ba a raba abdu ga sifa, sai dai a raba abdu ga sunan zati. An gane? Sannan kuma idan kana so ka ware tsakanin, in ka ga sunayen Allah kana so ka ware ka ga wannan sifa ce ko suna ne, to abin da za ka yi ka gane shi ne ka ɗauko shi sunan Allah wanda ya sifantu da shi. In suna ne baya karɓa akasi, ita kuma sifa tana karɓa. Suna na Allah baya, yanzu ka ce, idan ka ce yanzu Al'azizu, izza, mai izza ne shi, mai kishiyar izza? Ƙasƙanci. To ai ba zai karɓa ba Allah. Ba za ka iya siffanta Allah da akasin sunan Al'azizu ba. Alhayyu sunan Allah ne, za ka yi aka me akasin rayuwa? Za ka iya ce almayitu? Ba zai yiwu ba. Allah ba zai, in suna ne Allah baya sifantuwa da opposite ɗinsa, amma sifa fa yana sifantuwa. Mu'izzu, to za ka iya cewa ko muzillu, akasin mu'izzu muzillu. Ko gane ba? Duk inda sifa take za ka iya. Alƙabiru, albasidu, Sai ka ce alƙabiru. Haka haka dai. Da haka siffofin su suna karɓa akasi a siffanta Allah da su, don siffa ce ta aiki, duk aikinsa ne gaba ɗaya, da ɗagawa da saukewa duk aikin Allah ne, za ka iya siffanta shi da shi. To amma in ba wannan ba, shi suna ba zai karɓi waɗannan tasarrufat ɗin ba. Sannan kuma sunayen Allah ɗin dai duk da haka in ka haɗa su gaba ɗaya 99 ɗin nan sun kasu kaso biyu kuma. Akwai sunaye da ake cewa asma'ul jamali, akwai asma'ul jalali. Waɗansu sunayen sun keɓanci jamala ta Allah. Duk abin da Allah zai yi na rahama, na kyauta, na tausasawa, na bayarwa, duka da sunan asma'ul jamali ne. Su alwahabu, almu'udi, almu'izzu, duk sunansu sunayen Allah na jamala. Amma waɗancan kuma su almuzillu, su almuntaqimu, to wannan sunayen Allah ne na jalala. Daga duk abin da Allah zai yi ga bayansa, ga wanda suka saba da danka, duk da sunayen jalala zai yi. An gane? To kuma in Allah ya danke ka da sunan, da ɓangaren sunayensa da siffarsa ta jalala, ba mai karɓarka sai kuma siffarsa ta jamala. Ko yanzu a hadisi da ake cewa kowa zai ceto, kowa zai ceto, haka annabi ya ce, sai ce har a ƙarshe sai Allah ya zo zai ceto. Allah zai ceto, to a wajen wa zai ceta? Duk wanda zai ceto wajen Allah yake zuwa ya cetar. To shi kuma Allah in zai ceto wajen wa? A'a, siffarsa ta jamala ita ce za ta zo ta ceci wanda ya fada hannun siffarsa ta jalala a tsago shi. An gane? Haka su ma siffofin jalala ɗin duk asma'ul lahi husna ne, masu kyau ne, duk da siffofin na jalala ne, amma masu kyau ne. Idan bai siffantu da siffa ta jalala ba, idan an zalunce ka, ta ina zai kwato ma haƙinka? Idan ba zai intiƙami ba, ko azzalimi ta ina za a tare shi? Ba sai da intiƙami ba. Shi sai yanzu in an zalunce ka ba ka ce ya muntaqimu ka saka mun ba? Ai ba za ka ce ya gafuru ka saka mun ba. In ka ce ya gafuru ka yafe kenan. A gane? Saboda ai kowane suna ana sa shi a roƙi Allah a daidai inda abin da kake nema, wannan abin da kake nema sai ka haɗa shi da sunan Allah da ya daidai da shi. Tsarin addu'a ma kenan. Shi yasa wataƙila mutane suke ta abin nan ɗin. Amma tsarin addu'a, ka roƙi Allah da abin da ya munasaba da sunansa, kuma haka ya koya a Alƙur'ani. Yanzu ko mala'iku da Allah ya ce ku gaya mun ya sunan wanda, suka ce la ilma lana. Kaji sun ce ilmu, sai suka ce innaka antal allamu, ilmu allamu, wa tub alaina innaka anta tub. Tuba ake nema, sai aka kira sunan Allah at-tawwabu, mai yawan karɓar tuba. Faghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafuru, astaghfiru ghafuru. To haka wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal habli wahabu. Ka gane? To abin da kake nema, abin da yake nema kyauta yake so a yi masa, sai ya ce Allah kai ne wahabu, mai yawan kyauta. To duk in ka ɗauko wannan abubuwan sunayen abin da kake nema, haɗa shi da sunan Allah da ya daidai da shi. Haka yake. Yanzu misali, idan mutum yana neman, yana cikin ciwo ko yana neman waraka, to sai ya ɗauko sunan Allah Ashafi ko Arrahmanu ko Arrahimu, ya tawassali da su, ya tsaya da su, ya ta tawassali da su. Idan neman kusanci kake so ko neman shiriya, sai kai tawassuli, kai ta hidima ga sunan Allah Alhadi, Annuru, Alqaribu, Alwaliyu. Idan aure kake nema ko kike nema, aure kake nema ba miji, ko ke kike na ba miji, ɗauko sunan Allah ya Jami'u, kai ta tawassali da shi ya haɗa ki da mijin kirki ko ya haɗa ka da matar kirki. Kai ta tawassali da shi, kana nafila, kana jansa, ya Jami'u, ya Jami'u, sunansa ne, sai haɗa ka. Idan ɗa kake nema, sai ka tafi wajen Alwahabu. Idan mutum kuma wani abu ne da ya shige rasa yadda zai a cikinsa, sai ka jawo Alƙadiru, Almuqtadiru, Al'azizu, dai shi zai yi da inda zai da wannan waɗannan sunayen.
Idan kuma mutum mace ce take neman soyayyar mijinta, sai ta jan alwadudu. Ko kuma kai kake neman wannan, sai ka yi tawassuli da alwadudu. Allah kai ne alwadudu, ka sa soyayya ta cikin kaza, shikenan, alwadudu. Idan kuma mutum yana cikin kunci, arziki yake nema, ina za mu tashi ne? A'a, a wai mu ci gaba ko? Idan mutum kunci yake ciki, yake neman Allah ya kawo masa mafita, to sai ya dogara da sunaye na Allah, Al-Razaqu, Al-Latifu, Al-Fattahu. Waɗannan sunayen idan kana tawassali da su har zuciyarka, Allah ka ga abin da nake ciki, kuma ba wani mai arziktawa in ba kai ba, ban ga ta inda zai fito ba. Allah ya razaku, ya razaku arzuquni. Ya latifu, Allah kai ne mai tausasawa bawa, Allah kana kallon abin da nake ciki, ya latifu, ya latifu aldubni. Idan kuma buɗi ne, dama kana da arzikin amma so kake a yalwata shi, ya wasi'u, ya wasi'u, alwasi'u sunansa ne. To kai ta tawassuli da sunayen da kake ciki. In tsoro kake ji, gashi nan almu'minu, ka kama almu'minu ka zauna haka haka. In wani abu ne ka rasa baka san yadda zaka shige shi ba, kai ta jan arrashidu, Allah ya shiryar da kai kan abin da kai ta tawassuli da wannan sunan. Haka dai haka sunayen Allah ya ce fad'uhu biha, ku roƙe shi da ita. To kuma sai ku sanya su akan gaba kowane abu kake nema da kofinsa ka aje, kamar yadda muka gani a Alkur'ani siga kenan. Sannan kuma yana da kyau ya zama lallai kowane daga cikin mumini ya ɗauki sunan Allah ko sunayen Allah ya rayu da shi, ya kwaikwaye shi. Tasiri, malaman sanin nafsu sun ce duk wanda ya ɗauki sunan Allah irin wanda ake iya takhalluki da shi, akwai sunayen Allah da ba za ka iya koyi da shi ba, ba naka ba ne ba, to wannan ba maganar kai takhalluki. Amma sunan da ake iya takhalluki da su kamar su alhalimu, su algafuru, su almu'udi, to in ka ɗauki wannan sunan guda ɗaya ka ce ka yi niyyar kana so kai ta'ayush da wannan sunan, ka sa shi a ranka, abinda Allah yake yi ya zama mai yinsa a bayi, ka ce Allah ya taimake ka ka jarraba wannan. In almu'udi ne, duk abin da aka baka ka ɗan raba ka bayar, ka hau sunan wannan. Duk wanda ya kwanti 90 yana jarrabawa da kyar zai hau ya zauna. Idan ba ka da haƙuri, da ka zo ka ɗauko alhalimu ka ce zan yi riyada alhalimu, kana tawassuli da sunan kuma kana rayuwa da shi, da ka zo za ka yi fushi sai ka tuna Allah alhalimu ne, zan jarraba nima, sai ka yi haƙuri, sai ka jure. Marowaci shi ma shi ne ya ɗauki almu'udi ɗin, ya ga cewa Allah yana bani, me yasa ba zan bayar ba? Sai ya zo zai rowa sai ya ce a cikin almuɗi nake, a shari'a almuɗi nake yi. Haka dai ka rayu. To in ka ɗau, in ba za ka iya da yawa ba, in za ka iya guda uku ka ɗauki kai kwanta sa'in da su, to in ba za ka iya ba ɗau ɗaya ɗaya. To amma duk wanda ka kwanta sa'in, abin da suka ce, in ka manta ka sake dawo da kanka kan ɗabi'ar, in ka manta ka dawo daga kan ɗabi'ar, to za ta zama taka. In ka kwanta sa'in sai dai ka ɗau wani, ka zama mai wannan ɗabi'ar. An fahimta? Yawwa. Amma fa ba kowanne ba, akwai waɗanda ba za a yi shiga wannan ba. Yanzu almutakabbiru, ai ba ka ce ka jarraba ka zama bari ka ga mai girman kai ba. A'a, wannan ya ce bargonsa ne shi kadai. Alkibriya ure da'i, shi girman kai bargona ne wanda ya yafa min shi sai na tabbatar da shi a wutata, shi kadai ne ya kamata ya yafa shi. To ai wani girman kai za ka yi kai da aka yi ka? To kai wa in za ka girman ka hadda za ka yi wanda ya yi ka ne, sai ka sun kuya dole. To baka da girman kanku, ɗauke shi gaba ɗaya akan kowa ma. Da me aka yi ka kuma duk baka da ala ta za ka girman kai kawai me shi abin da aka baka kai za ka girman kai da shi me shi wani ya fi ka. To daka amma dai lalle ai takhalluki Da ɗabi'o'i irin waɗanda kyawawa na asma'ullahi husna, mumini ya ƙoƙari, kuma ba jin su zai ringa bai ringa takhalluki da su. Wala tajhar bi salatika, Allah ya ce ya annabin Allah, kada ka bayyana sallah ka bi qira'atika. Anan isnadi ne majazi, an ce salatika ana nufin qira'atika ne kenan, ya zama mursali, ya zama majazi ne mursali, alaƙarsa shine juz'iyya, an faɗi kulliya amma ana nufin juz'u. Ya annabin Allah, kada ka dinga bayyana karatunka. An ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake a cikin hadisi ingantacce, in ba musulunci bai bayyana ba a lokacin, musulmai ma sai dai su lallaba, su lallaba, su shiga inda Annabi yake a yi sallah. To Annabi sai yake daga karatunsa duk da haka. To idan mushrikai sun ji, sai su ringa zagin annabin, su zagi Allah ma, su zagi Qur'anin. Sai Allah ya ce wala tajhar bi salatika, kada ka ringa bayyana karatunka, wala tukhafit biha, ka kuma kai shiru ba a jinka, wabtagi baina zalika sabila, ka nemi tafarki matsakaici bainar rafa'i wal ikhfa'i, tsakanin ka daga, tsakanin kuma kai shiru. To ɗauki tafarki matsakaici, shine ka ringa yin yanda sahabbanka suna jinka su kaɗai, ba sai ka ɗaga gaba ɗaya ba. To an ce dalilin saukar aya kenan kafin musulunci ya ƙarfi. To.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wa qul ya nabiyar rahmati, ka ce alhamdulillahi, godiya dukkanta ta tabbata ga Allah, allazi lam yattakhidh waladan, wannan wanda bai riki ɗa ba. Ba abin da Allah yake ƙi illa a kara masa cewa wai yana da ɗa bayan abokin tarayya, a'a, yana da ɗa. Qalu ittakhadha Allahu waladan wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda. Wai suka ce Allah ya riƙe da. Allah ce waɗannan sun faɗi magana mummuna. Takadu samawatu ya tafaddarna minhu, sama ta kusata ta tsatsage, watan shaqqul ardu, ƙasa ta kekkece, wata khirul jibalu hadda, dutse ya daddatse saboda sirewa don girman magana da ya ji. Me ya faru? Haka sama za ta yi haka, ƙasa za ta yi haka. Yace an da wani rahmani walada, dan sun kara wa Allah cewa yana da ɗa. Yace wa ma yan bagi lirrahmani an yattakhiza walada, ai ma yan bagi a hankalce ma in sun duba sai su ga bai kamata a ce Allah ya riƙi ɗa ba. A haka a hankali ma, ko ba a ce Allah bai riƙi ɗa ba, ba su sani ba, to hankali ya kamata ya gaya musu Allah bai riƙi ɗa ba. Domin shi ɗa ana samun sa ne dan ko in an tsufa ya taimako, ko kuma ana nan da rai ma wani abin da aka gajiya ya sa hannu. To Allah ba gajiyayye ba ne shi, duk shi ya kowa, masu 'ya'yan ma da 'ya'yan nasu. To me zai nemi ɗa? Ɗa me zai zo masa? Ɗa kakka mutu a ce baka da magaji. Ya ce ƙasa da sama da ko'ina mu ne masu gaje ta, mu muka yi, kowa sai ya tafi ya mana ita. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha, haka ya ce. To me Allah, ɗa me zai wa Allah? Tare masa zai wani abu? Ɗa yakan tare wa wani wani abu, ko ya daɗe shi wani abu wajen idan an zo za a taɓa shi ko a ji nauyinsa. Allah shi algalibu ne la yughlabu, shi kaɗai mai rinjaye ne abin da yake so. To ɗa bai da amfani a nan kenan, ba shi da shi. To sai Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ka ce alhamdulillah da ni'imar da ban, wato wannan hamdala ta mece ce? Allah ya ce wa Annabi ce alhamdulillah. Alhamdulillah nan akan lam yattakhidh walada, akan Allah bai riƙi ɗa ba. To ka ce alhamdulillah. Wannan alhamdulillah tamu ce, ni'imar tamu ce. Ake cewa Annabi ya taya mu godiya, ya gode wa Allah da Allah bai riƙi ɗa ba. Inda ya riƙi ɗa me zai faru? A to kaga za a raba maka hankali kenan. Ɗan za ka bi ko uban? Ko ɗa za a bi ko uba? Sannan kuma rishin riƙon Allah ɗa ya sa duk kowa a daidai yake a wurinsa, ba wanda yake Allah yake da kusanci, ko ƙani ko wa, ko ba shi da dangane da kowa na nasaba, Kowa bawansa ne. Wannan ba alhamdulillah ba? Wanda ya fi wani gudu, to wanda ya fi wani ibada da kusancin Allah. Amma idan da yana da ɗa, komin ibadarka ɗan bai da shi ba sai ya fi ka ba ɗan? Ba gashi na ana kallo ba? Ga waɗanda ana kallo sun fi ƙwarewa a kaza, sun fi ƙwarewa a kaza, amma sai a ɗauki waɗanda su ‘yan gaban goshi a sa saboda ‘ya'yansu ne, ba su iya aikin ba, amma sai a ɗora su kan kujera saboda ‘ya'ya ne. Kai ka gama ƙwarewa ka gama digiri da digirgir ɗin naka gaba ɗaya, amma kana baya saboda baka da dangane da su. To Allah bai da ɗashi, kowa ya je wajen da ya je bautarsa ce ta kai shi. To kaga ai alhamdulillah, ya ce to qul alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan, ni'ima ta ɗaya kenan. Yace wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, wannan ma sai mu gode wa Allah. Yace ka ce alhamdulillah, bayi ku ce alhamdulillah da Allah ba shi da abokin tarayya. Wannan tsarkakuwar sifar Allah da wannan ya tsarkaka shi kadai ne. To mu ma mun gode wa Allah da ya zama shi kadai din ne. Dalili shine gashi na ya buga misali, daraballahu masalan rajulan, ya ce fihi shuraka'u, rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman lirajul hal yasawiyani masala. Yace Allah ya buga misali, mutum ne ya zama akan bawa ɗin guda ɗaya akwai shuraka'u mutashakisuna. Mutum ɗaya ne iyayen gidansa guda uku, wannan ya ba da 30,000, wannan ya ba da 90,000 aka saye shi, amma 30,000 ta wannan, 30,000 ta mutum uku ne ya mallake shi, kowa ya 30,000 30,000, ya zama bayin wa? Bayin mutum uku, amma shi kadai. Shuraka'u mutashakisuna a kansa, kuma su abokan tarayyar mutashakisuna, ra'ayinsu ba iri ɗaya ba ne. Shi wannan manomi ne, wannan kuma ɗan kwari ne, wannan kuma shi ma'aikacin BUK ne. Kuma yana son shi wannan zai ce ina son ka je ka sa min kayan, ka kai min kayan noma in an jima kaɗan. Wannan kuma ya ce za ka je ka buɗe kanti fa. Wancan kuma ya ce ofis na BUK, ka je ka ce wa ɗalibai yau ba zan zo ba. Kuma duk rana ɗaya lokaci ɗaya ya zai yi? Ba wa mutum uku shi kaɗai ya zai yi? Ra'ayinsu kuma mabambanta, kuma suna neman abu lokaci ɗaya, ai an wahalar da kai. To da Allah ya zama guda ɗaya ne tak, shi kaɗai za mu bi, ba wanda yake neman mu masa komai in ba shi ba. To ba alhamdulillah ba? Ai shi sa da ya gama misali ya ce fihi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yasawiyani masala, sai ya ce alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya zama Allah shi kaɗai ne. Ko daga wa za ka karɓi shari'a ta Allah ce dai. Duk wani wanda ya ce ka bi shi ba Allah ba, to kai ma ka san ba Allah kake bi ba, kai ma da kanka shi kake bi. Addinin Allah guda ɗaya ne kawai, inna dina inda Allahi al-Islam. To da haka ya ce ka ce wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli. Kuma godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya zama lam yakul lahu waliyyun min az-zulli, ba shi da wani majibincin lamari saboda ya gajiya. Wannan ma godiya ta tabbata ga Allah, mun gode wa Allah da wannan, domin da Allah shi ma sai an taimake shi, to kai kuma yaushe wanda kake nema ya taimake ka shi ma sai an taimake shi. To sai ya zama Allah lam yakul lahu waliyyun, ba shi da wani waliyi, ma'ana wanda zai jibinci lamari saboda gajiyawarsa ya zama cewa ya taimake shi, a bai da shi. Kowaye Allah ne mai taimakonsa, amma ba Allah ya kore bai da wali ba ne, a waliyin din an sifanta shi mina zulli shine bai da shi. Amma Allah yana da waliyai, sai dai ba wanda suke taimakonsa ba ne, sai dai shi yake taimakonsu. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum, huwa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Shi yake fidda su duk sanda suka shiga kunci, shi zai kama hannunsu ya daga su. To amma a ce kuma ga wani mai taimakon Allah, Allah bai da shi. To wannan ma godiya ta tabbata ga Allah da ya zama shi ne mai yin yanda yake so, ba mai taimaka masa cikin komai, kuma duk abin da kake so zai maka. To wannan ma alhamdulillah. Shi yasa Allah ya ce qul alhamdulillah wa kabbirhu takbira. Ya rasulullahi, ka ci gaba da kabarbari, kana girmama Allah da harshenka, kana girmama Allah da zuciyarka. Haka kai ma bawa ka girmama Allah da zuciyarka, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kalmar girmama Allah ta harshe kenan.
In za ka girmama Allah sai ka ce Allahu akbar. Idan kuma za ka girmama Allah da zuciya, to sai ta hango komai ya ƙasa, sai shi ne akbar ɗin. Baki ya faɗa, zuciya ta rusa komai, da lahirar da aljanna duk komai ta ce masa, ta ce akabar. Har aljannan shi ne akabar. Ba wani abin da yake wanda Allah ya zama akabar a cikin zuciyarsa, subhanallahi, ya samu abin da ba wanda ya samu irin abin da ya samu. Domin wanda Allah ya zama shine akbar, zai zama cewa komai ya zama asgaru, ba abin da zai bata masa rai. To dan yana tare da akabaru, ya za a yi ka kalli asgaru? Babu. Zaka Allah ya sa ya zama cewa girman Allah shine a zuciyarmu, kuma duk waninsa ya zama ya kaskanta ƙarƙashin wannan girman Allah. Wa kabiru takbira. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta Suratul Isra'i, falillahi alhamdu, kuma shine ƙarshen wannan darasi namu na wannan shekara 2022, kuma hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1443. Wannan shine ranar da za mu aje karatu, kuma dama yayi daidai, yayi daidai da shi wannan tafsiri na Jalalaini wanda suka rubuta shi Imamu Suyuti ne da shi Jalaluddin Mahalli, su aka haɗa biyu ake kira da Jalalaini. Shi wanda ya fara yin tafsirin, shi Jalaluddin Mahalli, ya fara ne daga Suratul Kahfi, ya yi Fatiha, sai kuma ya tsallako ya rubuta daga Suratul Kahfi zuwa Suratul Nasi. Ya ce in ya kai nan sai ya dawo ya ɗauko Bakara kuma ya aje ta a Suratul Kahfi. Sai kuma Allah ya masa rasuwa, amma ya kammala tsab zuwa har Suratul Nasi. Sai Imamu Suyuti ya zo, yana cikin dama almajiransa, cewa zai karasa, har wasu suna ganin a lokacin domin yana matashi kamar ba zai iya ba. Ya ce kuma zai yi, kuma ya rubuta. Wani abin Allah shine idan kana karanta wancan tafsirin sai ka faɗo cikin, ka fita ka shigo cikin na Suyuɗi, in kana cikin na Mahalli ba za ka san ka samu wani bambanci da na samu canjin a na wani nake na shigo na wani ba. Duk iri ɗaya ne, yadda Suyuɗin ya kalle da yake haka yake, komai iri ɗaya ne. Wannan ana ƙirga shi daga cikin mahara da wilaya. In ba ji da ilimi ba, wani ya abu ba kai ba, ka zo ka yi amma su haɗe cif iri ɗaya, salo ɗaya wajen arabiyar da me duk abin da yake yi yake ajewa, da yadda yake tare ma'ana mai yawa cikin 'yan kalmomi ɗaya. Mahallin haka Suyuɗin yake, da yadda yake fito da wani abin da yake gani ya kamata ya fito ya taimaki wani abin da shine ra'ayinsa, haka yake. To haka yake. To da haka sai Allah ya sa mu ma yanzu yau mun gama da tafsirin da Imamul Suyuɗi ya yi, a Kahafi ya tsaya. Yayin da Allah zai kai mu, in muna da wanjin rai da rai da kuma lafiya, to in Allah ya kai mu za mu tashi inda shi kuma Jalaluddin Mahalli yayi. Kaga kwanan namu ya zama hadda shimfiɗa ma da haka. Wannan shine abin da nake fata. Kalmomi na ƙarshe a dangane da wannan darussa namu shine ina fatan Ubangiji Allah ya ba mu ikon tsayuwa da abin da duk muka ji. Wannan darasi namu, falillahi alhamdu, Allah ya albarkance shi da yawa, kamar yadda ake ganin yadda taron yake da kuma matasa da yadda ake. To abin da muke fatan Allah ya tsayan mana da abin da ya keta zuciyarmu ya shiga, musamman darussan da muka samu kanmu a cikinsu na bana sun ƙunshi abu da yawa, amma ba kamar abu guda uku. Abu na ɗaya, an yi ruwan tauhidi cikin waɗannan surorin. Allah ya bayyana kansa a wato da girmansa da azamarsa ta hanyar bayani kan ayyukansa, ta hanyar bayani da kansa a karan kansa, ba ma a kalli kowa ba, shi ya kalli kansa. Duk kuma falillahi alhamdu mun iya gwargwado yadda za mu faɗa abin da za mu faɗa. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, akwai abubuwa waɗanda suka shafi dilala ta yanda bayi za su tsoraci Allah.
Bayan sun ga girmansa sun a tauhidi, to kuma su tsorace shi, su kiyaye shi, saboda irin abubuwan da Allah ya dinga faɗa na yana da shi da yadda zai yi da wanda ya ga dama, wanda ya saba masa. Wannan ma lalle a wannan darasi akwai wannan abu. Na uku shine hadara Muhammadiyya. An zo da abubuwa da yawa a cikinta wanda Allah ya bayyana Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu ne, babu wani kuma ba shi ba a wannan fagen. Ka duba farkon Suratul Isra'i, abinda ta fara da shi. Ka duba ɓangaren lallashi lallashi da Allah yake taiwa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ka duba yadda yake nuna isar darajarsa da matsayinsa. To Allah ya faɗi waɗa abubuwa da yawa waɗanda yake na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a cikin waɗannan darussa, waɗanda ba su zo a wasu surorin ba in ba su ba. To a ƙarshe dai kuma shine abubuwa na tarbiyya. Ba wani ba ake cewa tarbiyya ba, shine ɗan adam idan ina so in gyaru, ta ya zan gyaru? To wannan duk ya zo cikin darussanmu. Ba kawai fassara karatun ba, cewa ana so ka gyaru. To in ana so ka gyaru, ya za ka gyarun? Na san mun tsaitsaya a waɗannan nukudodin. Ya za ka yi ka samu tafiya zuwa ga Allah? Ya za ka yi ka samu kariya daga shaidan? Ya za ka yi ka tabbata kan hanya madaidaiciya? Wannan duk mun yi bayani, ba abin da za a sake dawo da shi ba ne. To abin da nake fata, abin da yasa nake tuna mana, ina fata Ubangiji Allah ya tsayar mana da wannan abin da duk muka karanta na dursa, ya sa ya zama rabonmu ne har zuwa gabansa. Kuma Allah ya yada irin waɗannan abubuwan ba daga gare ni ba, daga wurare daban-daban, wanda za a yi ta samun yalwata irin waɗannan abubuwan, ta yanda abubuwa da yawa na shaidanci da shaidana su matse. Duk lokacin da haske ya yalwata a zukatan matasa, to ko barna sai ta tsuke a zukatan tasu. Haka abin yake. To duk lokacin da kuma aka samu ƙarancin haske a zukatan bayi, sai barna sai samu budawa. To muna fata Allah ya karanta barna, ya yawaita haske, kuma a ɗauki abubuwa daban-daban na azkaru ai ta yi. Ɗan adam ba shi da wayo, ba shi da yadda zai ya kare kansa daga barin kar ya zama kaza, kar ya zama kaza, sai dai wanda Allah ya shi ne mai zamowa, sai in ya yarda. Kuna ji ba, shekaran jiyan nan ko jiyan nan muna karanta wa man yahdillahu fa huwal muhtadi. Allah ne yake faɗa, babu duk wani wanda ya shiryu to Allah ne ya shirya da shi. To da haka mu nemi shirya Allah, kamar yadda na faɗa, wanda yake neman shiriya, kaga kamar yace man yahdillahu fa ya ɗauki ya hadi, ya tattawassuli da shi akan neman shiriya din. Allah ya taimake mu. Abu na gaba shine wanda kullum muna bayani, Allah ya taimaki wannan makaranta da waɗansu ginshiƙai. Idan Allah yana son dama, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake faɗa ne, yake cewa idan Allah yana so ya taimaki sarki, sai ya bashi wazirai na gari. To idan Allah yana so ya taimaki mai karatu, sai ya bashi masu taimakonsa a kan karatun, wanda zai jingina da su, sannan karatun ya yiwu. To ni Allah ya bani, ina godiya, ina faɗa wannan ta haddasa ne bi ni'imatillahi. Mitin ɗin karatu na bana da ake zama a ji ya za a yi karatun, ta ya za a yi kaza, in ɓarakoki ne ya za a toshe su, da tsari kaza ya za a yi shi karatun ya tafi daidai. Da can duk zama da ni ake yi, aka zo wani zaman a yi da ni, wani ba ne. To bana ma ko ɗaya ba a yi da ni ba, ko ɗaya ba a yi da ni ba. Duk tsarin da kuka gani na karatu, waɗanda Allah ya ba da sadaukan da Allah ya jeho cikin wannan makaranta su suka tsara. Ba kuma tsari da baki ba ne kawai, ba tsari ne da baki ba. Eh, akwai na da bakin, waɗansu na tahowa daga wurare kawai don su zo su zauna su ba da shawara, su ba da gudunmuwa, kuma shawara mai kyau. To bayan sun bayar kuma, wasu kuma Allah ya ƙayyare musu ce to in an za a yi kaza nan ya za a yi? A ce eh, sai an nemi kaza da kaza da kaza. To kuma su kuma wasu su miƙo wannan abu. Ba abin da na sani a ciki yadda wannan abin ya tafi, ba abin da na sani. Wallahi ina gode wa Allah da wannan, kuma ina so ku taya ni godiya Allah da wannan. Ba wai zancen wajen ɓangaren shimfiɗu ko kaza ko kaza, duk abin.
Da kuka sai to yanzu ba bidiyo ba ce wannan ake ɗauka, ba kyamara ba ce ba. To duk wannan abun gaba ɗaya, har masu ɗaukar bidiyon na kyamarar da komai, ba ko kobo da makaranta take ba su, wallahi kobo. Da ɗaukar da ma'aikatan da abin da za a ɗauka ɗin, dis ɗin da me, duk gaba ɗaya wallahi zatin Allah suke kallo suke yi. Tun suna yi ana ɗan jajjona musu kaɗan, aka zo ma ba ma sa neman a jona kawai, domin Allah ya jona musu ta wani wurin. Eh, domin bai jona musu ba, ai da abin ba zai yi ba. To a tun ba su da shi har Allah ya ba su da shi, tun da su aka fara, kuma Allah ya yi yanda za su iya yi, kuma dan da yake dan suna kallon Allah, ai akwai masu iya yin da yawa, kuma sai an sake iya musu wani abu. To ba haka ba ne wannan, wallahi saboda zatin Allah suke yi. To ina fata a cikin addu'a da za mu yanzu, da Allah kowa ya hararo waɗannan masu wannan hidimar, domin hidimar gaba ɗaya ba ni suke wa ba, ku suke yi wa, da ni da ku da gaba ɗayan mu ake yi wa. Idan da hakan ba ta yiwu ba, za ku zo ku zauna a haka a nutse mu yi karatun? Ba zai yiwu ba. To mu gode wa Allah, kuma mu gode musu, kuma mu yi musu addu'a ta alkhairi. Allah Ubangiji ya taimake su cikin abin da suka sa gaba da suke nema. Duk da mu da ku ma da muka raya wannan wuri, Allah ya shiga cikin lamarin mu ya taimake mu. Kafin a yi addu'a, don za mu yi addu'a gajeriya da su wannan sunayen Allah da muka faɗa, akan Allah ya tsaya mana cikin abin da muka roƙa ɗin nan. Sannan kuma ba za mu bar godiyanmu ga waɗanda su, falillahi alhamdu, wasu ba mu san su ba ma, za ka yi ta jin karatuttuka wasu ana sawa ana faɗar wasu kaza sun ɗau nauyi, wasu wallahi ba a san ma sun ɗauka ba. To su ma addu'a ga waɗanda suka ɗauki nauyin karatuttukan da ake sawa, to Allah shi ya san su kuma ya biya musu bukatunsu. Waɗanda suke tare da mu, waɗanda ba zuwa suke makaranta ba amma suna tare da mu a irin wannan majalisi ko a rediyo ko a makamantan wannan, to Allah ya taimake mu ya amfana da mu da abin da muka ji. Abin da kuma ya zama na kuskure daga bakinmu ya fito don rashin sani ko kuma don kuskure dai ɗin, ko da an sanin kakan iya kuskurewa, wani abin kuma ma ya zama babu sanin, haka kake zaton sanin ne. To Ubangiji ka yafe mana abin da duk muka yi da wannan, ka ba mu lada a maimakon ma kuskuren da muka yi. Haka za mu yi addu'a akan Allah ya amsa mana kan waɗannan bukatai. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya kuma, Allah ka tabbatar da lafiya ɗin. Halin da ƙasar nan take ciki kala-kala gashi nan Allah, ba abin da za a ambata maka wanda baka san shi ba ya Allah, komai a sane yake a wurinka. Allah ka sako mana da ɗauki kowane iri ne. Allah ka kawo mana ɗauki na gaggawa. Allah ka taimaki addininmu, ka taimaki kuma waɗanda suke kan addini. Duk wanda zai zo da wani abu ko na wasa ko kuma na kawo hari a cikin lamarin addini ko a cikin lamarin zaman lafiya, Allah ka kai masa hari ta inda bai sani ba. Allah ka taimake mu. Allah ka ba mu yalwa ta arziki, yalwa ta abinci, yalwa ta dukkan kayan masarufi da muke nema. Allah ka yalwata mu da su. Arzikinka muke ci Allah, kuma in ka riƙe ba mai ba mu, mun sani gare ka muke nema, ba wani muke nufin ya sako mana arziki ba in ba kai ba Allah. In ka sako ko a hannun wa yake sai ya zo. To muna fata Ubangiji ya Razzaku ya Wahabu, Allah ka ba mu. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وكلماتك التامة ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا من كل ذنب وتستر لنا كل عيب وتكشف عنا كل كرب وتصرف عنا كل بلاء وتعافينا من كل محنة وفتنة وشدة في الدارين وتقضي لنا كل حاجة فيهما يا من هو الله الذي لا إله إلا هو يا عالم الغيب والشهادة سبحانك لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. نسألك باسمك الأعلى الأعز الأجل الأكرم يا ذا الجلال والإكرام يا عفو يا كريم اعف عنا وارحمنا يا غني اغننا بفضلك عمن سواك يا رشيد أرشدنا للخير والحق. اللهم يا ظاهر اكتب لنا الخير وصرف عنا الشر ما قضيت يا سميع يا عليم بما في صدورنا فرج عنا همنا يا عالم الغيب والشهادة سبحانك لا إله إلا أنت يا رب أنت القريب على خوائرنا حقق لنا ما نتمناه Ya Rabbi antal hafizu ihfazna wa sallimna min kulli sharrin. Ya Razzaqu uktub lana alkhayra kullahu ajilihi wa ajilihi. Ya mubdi'u ya mu'idu ya wadudu ya fa'alu lima yuridu. Ikfina ikfana ikfina bihalalika an haramika wa ganina bi fadlika amman siwaka. Ya Allah ya malikal mulki ya dhal jalali wal ikrami. Ya hayyu ya qayyum ya wasi'u ya mujibu ya afu ya gaffaru ya baru ya tawwabu ya hadi ya rashidu ya latifu ya sattaru. Yassir lana al-iltizama bidinika bi khafiyyi lutfika. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastagisu. La takilna ila anfusina tarfata ayn wasilana sha'anana kullahu. Wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina nabiyyina wa rasulina wa habibina wa qa'idina wa qudwatina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-hadin al-muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Akramaka Allah, cika da addu'a. Alhamdulillah.